Mun san Amnesty International ita ma ƙalƙashin mallakan Turawa suke, abin da suke so sa su rubuta bisa kan ƙasashenmu. Da wuya ka ga cikin rahotanninsu an ambaci matsalolin tsaro wanda muke fuskanta.
Rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fitar. Ƙungiyar ta zagi gwamnatin mulkin soja a Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙin mutunta alkawarin da ta ɗauka bayan juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 a game da kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa da na kare haƙƙin ɗan adam. Ƙungiyar ta yi wannan zargi ne a wannan Talata, inda ta soki lamarin ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da mai ɗakin sa, tare da tauye an wato 'yancin aikin 'yan jarida da kuma na faɗar albarkacin baki. Wakilin mu mai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban labarin cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
A cikin rahoton nata mai kumshe da shafuka 64, ƙungiyar ta Amnesty International ta nuna damuwa kan yadda ta ce yanayin 'yancin ɗan adam da na faɗar albarkacin baki ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar ta Nijar tun bayan juyin mulki. Inda ta bayar da misalin ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da mai ɗakin sa Hadiza da kuma waɗansu mambobin tsohuwar gwamnatin sa su bakwai ba tare da gurfanar da su a gaban shari'a ba, da kuma kin mutunta umarnin kotu. Kazalika ta zargi gwamnatin da sace mutane da tsare su a wasu wuraren da hatta iyalansu ba su da labarinsu. Ɗabi'un da ƙungiyar ta ce sun saɓawa ƙa'ida. Zargin da kuma Dokta Maryam Jibrin, wata 'yar fafutuka a Nijar, ta ce na da tushe.
Kaga ko tsohon minista na petrol, an ga dai soja 'yan renseignement sun zo sun ɗauke shi, amma yanzu wata 2 iyalan shi ba su san inda yake ba. Ba shi ɗaya ba shi ba, an yi ma 'yan jarida, an yi ma mutane da yawa. Shi ma da kanshi wanda aka ma juyin mulki, yanzu gashi wa shekara ta kusa zuwa 2, azumi 2 ya yi da shi da matar shi a liƙe. Kenan ka san dai da soja nan tunda suka yi wannan juyin mulki, harkan incin ɗan adam dai ba abin da ya sha musu kai ne.
Rahoton ƙungiyar ta Amnesty International ya kuma soki lamirin irin yadda ya ce gwamnatin mulkin sojan Nijar ke kuntatawa 'yan jarida da 'yan fafutuka, da ya ba da misalin matakin rufe babban ɗakin shawara na 'yan jarida na ƙasa na Maison de la Presse da kuma tsare waɗansu 'yan jarida kamar su Malam Usman Tudu da kuma musamman Malam Musa Tchangari na ƙungiyar Alternative, wanda kuma Malam Kakatuda na ƙungiyar ta Alternative ya mana ƙarin bayani kan halin da yake ciki, yana mai cewa.
Musa Tchangari shi ma yau gashi na yana nan abun a sha shi ne 12 ga watan Mars da ya wuce ya cika kwanakin shi 100 da yake kame a gidan yari a can Filinge. Wannan rafar ya dawo a kan shi, inda Malam Musa Tchangari kowa ya san mutum ne wanda yake tofa albarkacin bakin shi a game da tahiyan jagorancin kasa, kuma wannan ba wani adawa ba ne ake, a'a, cikin aikin mu ne muke wannan abun don.
A rahoton nata, ƙungiyar ta Amnesty International ta kuma soki lamirin yadda ta ce gwamnatin mulkin sojan Nijar ke ci gaba da dakatar da aikin jam'iyyun siyasa da kuma soke takardun izinin zaman ɗan ƙasa ga waɗansu 'yan Nijar da suka yi fice wajen caccakarta. Sai dai Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya zargi ƙungiyar ta Amnesty da kasancewa 'yar amshin shatar Turawa.
Mun san Amnesty International ita ma ƙalƙashin mallakan Turawa suke, abin da suke so sa su rubuta bisa kan ƙasashenmu. Da wuya ka ga cikin rahotanninsu an ambaci matsalolin tsaro wanda muke fuskanta, mutanen da ke zakuwa suna tar da 'yan Nijar suna cikin barci suna kashe su, da suke kashe sojawanmu ba su ambaci wannan yanayi ba.
Ita ma dai ƙungiyar Debu Niger ta bakin shugabanta Malam Ismail Mohammed cewa ta yi wannan rahoto na Amnesty International na neman mayar da hannun agogo baya ne ta da aka yi da kiran da shugaban ƙasa ya yi na neman yin afuwa da tsakanin 'yan ƙasa da mantawa da abin da ya wakana.
Wannan sanarwa ba ta da wani unhwani cikin wannan lokaci. Yau kowa ya sani shugaban ƙasa da kanshi ya huto ya ce 'yan Nijar ku zan dinga yahiya tsakaninku. Kenan su da lalle aikin da suke na Allah da Annabi ne, da za su ƙara ba shugaban ƙasa Cani ƙwarin gwiwa don a ceci ƙasar ga asa Nijar ta ci gaba.
Yanzu haka dai ƙungiyar ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ta gaggauta sakin ilahiyar mutanen da take tsare da su ba kan ka'ida ba.
Assalamu alaikum, Malam Hassan, barka da yamma, da fatan kawo ni lafiya, ya ibada. Masha Allahu, yauwa mun ji bayani da kai akan matsalolin da ke cikin Libya, Algeria, Murtani. To gaskiya ne ba mu da masaniya akan Libya da Murtani, amma mu gaskiyar magana muna cikin Alje. Gaskiya a ko da yaushe canza zani take, ba kamar mulkin baya ba. Ni ina ganin kawai kusan masu Bayani akan Alje, a yi yin haƙuri saboda shekarun baya an fi takura mana akan wannan lokacin. Wani abin sai ga kamar ana neman a takura wa gwamnati ne, komi mutum ya ce an mishi kaza lokacin wannan gwamnatin, komi mutum ya ce an mara kaza. Wallahi Malam Hassan, a bara cikin wannan watan na azumi sai da aka yi rufule ina jin ya kai sau 5. Amma tun da aka fara wannan mu'amala tsakanin Alje da Nijar, kaga a azumin bana kame ɗaya ne aka yi, kuma dududu kaman da ake ba mai zafi ba ne. E, bu mu san bakin boda can Tamanrasset ba, shi kan suna yin kame lokaci-lokaci, amma mu nan sama gaskiya mun samu lafiya fiye da da. E, saboda haka mutane a yi ka haƙuri, shi ba komi ya kamata a ce an fito ba an ce an ɗora wa gwamnati laifin, tunda wannan wani abu ne ya ɗauko asali tun zamanin mulkin tarayya, kuma a yanzu muke ga sauƙi muke samu ma fiye da na da. Kenan mutane su yi kasara suna duba bakin gatari. E, ina maka fatan alkhairi. Magana ta ta ƙare sai akan muhawara ta ambasado da shi da mai dalili. Ina ja hankalin 'yan gwagwarmaya don Allah da annabi su yi ka muhawara da ɗan ƙasarsu. Da yanzu mai dalili ba cikakken ɗan ƙasa yake ba. Kenan saboda haka in za su yi muhawara su yi kai da masu kishin ƙasa. Kai ko ba mai kishin ƙasa ba ne zama mutum ɗan ƙasa. Dan yanzu ba zan iya ba muhawara da mai dalili. Eh, ina maka fatan alkhairi, a huta lafiya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Musulasa, yau Mardich, ranar Talata 18 ga wata na tara na Musulunci Ramadan, Hijira 1446 ya yi daidai da 18 ga wata na uku Mars, miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka wayanda suke bibiye da mu a cikin yanar gizo da shafinmu na WhatsApp, da sahe in ba ku manta ba mu yi bidiyo akan matsalolin da mutanenmu na Nijar suke fuskanta a Algeria da Libi da Murtani. To wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutanen da ke zamne a Alger yanzu haka, ɗazu-ɗazu yi wannan bokal yana tabbatar da cewa kamar da kuka ji dai yayi bayani. To dama daga cikin bayanin da ya na cewa wato ya kamata mutane su zayyan haƙuri, wani abu bai kai a yi maganarsa ba, amma saboda a ɓata wannan mulki na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sai a dawo ana magana shi. Wannan mun san da haka, tunda mu kanmu matsayinmu musulmi in za mu yi adalci, akwai abubuwan da aka yi muna baya wanda cikin kashi 10 ko kashi guda CNSP ba ta yi matalakawa ba na cutarwa. Amma a wancan lokaci an yi musu 10 ba su hito sun kai magana ba, yanzu ko kashi 1 daga cikin 10 ba a yi musu ba, amma kuma talakawan suna hitowa suna lalakun magunguna tare da zugawar wasu mutane waɗanda su 'yan siyasa na ba 'yan kishin ƙasar Nijar ne ba, su abin da suke da buƙata komi ya lalace. Ɗa abu bai kai ya kawo sai su to suna haushi suna zuzzura ku sai ku hito ku yi ta magunguna. Alhali a mulkin su sun yi muku 10 wannan, ba ku hito ba kun kai magana kuma sun hana ku ku yi magana. Saboda haka wannan kira ne mai kyau ga al'ummar musulmi 'yan kishin ƙasar Nijar. Wallahi CNSP tana kwatanta adalci ga talakawan Nijar. A iya rayuwata ta mulki da ni gani dai, ban ga rayuwa ta mulki wadda aka ce ma hukuma abu kaza bai yi daidai ba, abu kaza na addaidai, hukuma ta bar wanda taka ganin ba addaidai gare ta ta kamma wanda talakawa suka gani sai ga wannan hukuma. Wannan shine adalci na gaskiya. Kenan ku zai yi musu adalci kuma ku zai musu addu'a. Kar ku manta da cewa akwai karnan farauta 'yan siyasa tare da ku. Kowace ƙasa ta duniya ta biɗa kuɗi suna nan, kuma kullum ƙoƙarin ɓata wanga mulki suke yi. Kakkure da abin da bai kai ka ba su sa ku ku rinƙa haushi tare da su. A ƙarshe ya yi kira zuwa ga 'yan gwagwarmaya Cewa ya kamata in za a yi muhawara a san da wanda ake muhawara. Shi kai ne ambasada, ina kyautata tunanin ƙwaruwarsa na sun kai, domin bai fahimci cewa shi matsayi ne da na maras dalili ba ɗaya ne ba. Shi ɗan Nijar ne cikakke wanda mutanen Nijar suke alfahari da shi. Ashe bai kamata ya gama kanshi da mutumin da yake korarre daga ƙasar Nijar, wanda al'ummar ƙasar Nijar dare da rana ce mai suka yi Allah ya isa, cewa suka yi Allah ya tsine mai, cewa suka yi Allah ya ƙasƙantar da shi yanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta ƙasƙanta. Da haka kar ku ƙara da ko ɗan gidan wani rediyo na ya haɗa ku da dukkan mutumin da kuka san ba mazamni ne a cikin ƙasar Nijar ba, ko kuma ba cikakken ɗan Nijar ne ba wanda ke da nationality, a ce ku yi muhawara ku da shi. Domin ka yi muhawara da banza. Ana ganewa? Saboda wannan kira Allah ya sa ya kai ga kunnuwan 'yan gwagwarmaya, kuma shi kai ne ambasada ina kyautata tunanin ƙwaruwa ta ne sun kai. Bai fahimci cewa shi ba kalaski wancan na ba, saboda shi ɗan ƙasa ne, ɗan Nijar ne, mai kishin ƙasar Nijar, wanda yake gwagwarmaya domin talakawan Nijar. Kenan ba ɗaya yake da wanda shi kullum ɓata ƙasar Nijar na yake. Kullum so na yake ya ga mummuna a ƙasar Nijar. Ba ɗaya ne ba. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar mawaƙa da karnan farautar malaman siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Kuma yana da kyawu hukuma ta yi ƙoƙari ta ja kunnuwa na kwansil kwansil da ambasadar ambasadar da take wakiltawa a ƙasashe na waje, waɗanda mafiya yawansu tare da haɗin kansu ake cutar da talakawa. Suna gani ana cutar da mutanen Nijar ba su iya yin magana, ba abin da ya dame su, kasuwancin su kawai suke suna samun kuɗi. Waɗannan magunguna suna da yawa sosai game da kwansil kwansil, game da ambasadar ambasadar na ƙasashen waje na Nijar. Kinan hukuma ta riƙa sanya wa ido ga dukkan ambasadar ko kwansil wanda bai aiki dan ƙasar shi, wanda bai aiki dan talakawan Nijar, sai a canza sa a kawo wanda zai zamantowa gata ga ƙasar Nijar, wanda zai zamowa gata ga talakawan Nijar, wanda zai kasance mai jin kukan talakawan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.